Kamar yadda lakcar take da sunan kada a yaudare ku, kada a yaudare ku, wato akuya ce da fatar kura. Wayannan mutanen sun jima suna ha'intar al'umma. Shi yasa idan ana magana sai ka ji sun ce to ai idan kun ce mu muna kan bata, to iyayenku da suka yi ɗariƙan nan su ma akan me suka mutu? Kenan sun mutu akan kafirci ko shirka ko bida'a. Muna ba su amsa da ta dace shine, wallahi da yawa waɗanda suka yi wannan ɗariƙar ba su san waɗannan abubuwan da yake ciki ba. Wallahi da sun san waɗannan abubuwan da ke ciki sai sun yaƙe ta fiye da yadda muke yaƙarta. An yaudare su ne kawai cewa istighfari ne, salatin annabi ne, hailala ne. Amma kuma za ka ga a haƙiƙanin gaskiya ba haka ba ne. So da yawa ina faɗi kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗi shi ma cewa ai wannan ɗariƙar ba komai ba ne face istighfari, face hailala, face salatin annabi. Cewa wai idan mutum ya ce ka bar ɗariƙa, wai sai ka ce masa salatin annabin za ka bari, istighfarin za ka bari, hailalar za ka bari. Haka Shehu Ibrahim ya ce in mutum ya ce ka bar ɗariƙa ka gaya masa. Amma ina ba da amsa ina cewa Shehu Ibrahim in ya ce wannan shine ɗariƙa, to da Allah menene wannan sirrin da yake cewa a ɓoye a cikin Jawahirin Rasail, wanda yake cewa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, ya ce fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari, la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nas maktumun. Yake cewa iyyakum wa ifsha'a sirra li ghairi ahlihi, wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi. Yace ahir na hane ku ku ringa bayyana sirri ga waɗanda ba ma'abotansa ba. Yace fal wajibu, abin da yake wajibi shine katmul asrari, ɓoye sirrika, wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari, da kuma bayyana shari'ar Annabi Muhammad. To kaga kenan wannan ya nuna ma shi sirrin nan ba shari'ar Annabi Muhammadu ba ne. Kuma kai ka san istighfari yana daga cikin shari'ar Annabi Muhammad, ka san hailala tana daga cikin shari'ar Annabi Muhammad, haka sauran abubuwan da ake na bayyane. To kaga in dai za a ce wa'annan su ne ɗariƙa, to gaskiya akwai ha'inci cikin lamarin. Abin da muke cewa shine a haɗo da wannan sirrin a gaya mana me shi. Kaga idan muka haɗa sai mu ce to akwai wani sirri idan aka haɗa da shi da salatin annabi da istighfari da hailala, ko da ana yi bayan da annabi yake ba mun yadda, amma dai a haɗa da wannan sirrin sai a ce su ne ɗariƙa. Amma bayan da za a yi ka ce ga wani abu a ɓoye, sannan ka bayyana wani abu, sannan a tambaye ka ka ce wanda ka bayyana shi ne ɗariƙa. Kaga ka sa ɗaya a aljihu ka fito da guda uku kenan. Idan kana so a haɗa sai ka fito da hannun aljihunka sai a haɗa. Wato wannan ya nuna cewa wa'annan mutanen aƙidar su komai Allah ne, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi. Haka a cikin Jawahirul Ma'ani an yi bayani dangane da bayyana wannan sirrin da ɓoye shi, wanda sirrin nan shine aƙidar komai Allah. Gashi a cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 14 a cikin muqaddima ga abin da shehun yake cewa, yake cewa kanal Junaidu rahimahullahu ta'ala yaqulu kathiran li Shibli la tufshi sirrallahi bainal mahjubina. Yace wai Imamul Junaidu wai fa wai da yawa yana gaya wa Imamu Shibli cewa la tufshi sirrallahi bainal mahjubina, wai kada ka ringa bayyana sirrin Allah tsakanin mahajubai. Mahajubi shine wanda bai yi tarbiyatul azkari ba, shi yanzu bai san Allah ba, shine wanda in an faɗi sai yayi tunani. Amma wanda yake arifi yayi tarbiya, in an zagi Allah sai dai ya jijjiga kai ya ce tauhidi ne. To wanda yake mahajubi shine wanda baya karɓar dukkanin abin da suke faɗi. Yace wa kana yaqulu, wai Imamul Junaidi ɗin wai yana cewa La yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariqi wal musallimin lahu. Wai da yawa Imam al-Junaid wai fa yana cewa bai kamata ga wani faƙiri ba ya ringa karanta littattafai na tauhidi keɓantacce, saboda su sun kakkasa tauhidi. Akwai tauhidul amma, an gane, tauhidin gama gari shine la ilaha illallah, wanda Shehu Ibrahim duk ya bayyana a cikin Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas an Faidatul Khatimi Abul Abbas. La ilaha illallah shine tauhidi na gama gari. Sa'an nan ya ce akwai tauhidul mutawassitina, shine la ilaha illa huwa ko la ilaha illa anta. Sannan ya ce akwai tauhidi na kummal, an gane, su ne waɗanda suka cika suka yi wusuli. Yace su tauhidinsu shine la ilaha illa ana. Nan ka ji mutum yana nuna kansa yana shine Allah, amma Shehu Ibrahim ya ce a wannan lokaci ba shi ke magana ba, Allah ne yake magana a harshensa, kamar yadda Allah ya yi magana a harshen bishiya. Haka ya faɗi wannan bayani cikin Jawahirin Rasa'il, cikin juz'i na 2 shafi na 60, yana faɗin maratib na zikiri. Yace wa iza wasala sayra attafani fi zati la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana, wa la ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani, wal insanu gharibun alayya ay yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, yazunnu anna hadha al insana yadda'i al uluhiyyata li nafsihi. Yace inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Yace idan mutum yana zikiri yana zikiri yana zikiri ya ci gaba da yi, ba zai samu zikiri ba sai la ilaha illa ana. Yace shi ma la ilaha illa ana nan ya zo cikin Alkur'ani. Yace baƙon abu ne ga mutum ya ji ɗan uwansa yana la ilaha illa ana, sai zaton cewa shi wannan mutum yana iddi'ayin uluhiyya ne wa kansa, allantaka ke da'awa. Yace a'a, ba haka ba ne. Yace kadai Allah ne yayi magana a harshensa. Yace kamar yadda Allah yayi magana a harshen bishiya, wai bishiya ce ta yi furici ta ce innani ana Allah, kissar Annabi Musa, cewa wai bishiya ce ta ce ita ce Allah. Sannan sai Shehu ya ce in kana ya ƙadiru ala an yantiqa bilisani shajarati taqulu la ilaha illa ana, ya ce fa huwa qadirun ala an yantiqa bilisani adamin yaqulu la ilaha illa ana. Yace in dai har Allah yana da iko yayi magana a harshen bishiya ta ce ita ce Allah, to Allah nan yana da iko yayi magana a harshen mutum, mutum ya ce shine Allah. Sai ya ci gaba ya ce wa iza hasala fana'u Arafa al-abdu Allah sha'a illa Allah Tabaraka wa ta'ala, fa hunaka at-tawhid al-khas alladhi huwa matlabur rijali. Yace wa iza hasala al-fana'u, ya ce idan fana'i ya samu, kayi zikiri kana yi kana yi sai ka ƙare, sai ce sai bawa ya san ba komai sai Allah. Yace to a wannan shine tauhidi tsantsa. Tauhidin kowa Allah, a shafa kowa, wanda ko zagi ka ji mutum ya yi fana'i ya yi zagi a aƙidarsu, to Allah ne ya zagin. Haka in magana ka ji an yi a wannan yanayin, to Allah ne ke magana, ba mutum ne ke magana ba. Don haka ya ce shi kawai mutum ya ji maganan ne daga jikinsa, kamar yadda kai ma ka ji cewa Allah ne ya yi magana a kan harshensa. Ya ce to wannan shine tauhidi tsantsa wanda mazaje suke nema. Shi yasa kamar yadda malam ya ringa maimaitawa, wato natija na wannan ɗariƙar shine haƙiƙa, haƙiƙa kuma shine komai Allah, wanda za ka ji a cikin littattafai wannan sirri ne. Shi yasa a nan ma Shehu Tijjani ke faɗi cewa ai Imamul Junaidu wai yana cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqina li ahli at-tariqi wal musallimina lahu, cewa baya kamata ga faƙiri ya ringa karanta littattafai na tauhidi keɓantacce sai tsakankanin masu gazgatawa, illa bainal wa ya'khudha mafatiha ta'ata warakihi wa yaquban nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri.
Yake cewa wai Imamul Junaidu wai fa yana cewa ko ya kasance la ya takallamu qattun fi ilmi tauhidi, wai da ɗai baya magana cikin ilimin tauhidi, wanda shine wannan sirrin, illa fi qa'ri baitihi, sai a can cikin ƙwaryar gidansa. Sa'annan bayan ya shiga can cikin ɗaki, can ƙwaryar gida, ba'ada an yughliqa abwaaba darihi, bayan ya kulle ƙofofin gidan nasa kakaf, an gane, ya kulle ƙofofin, wa ya akhudha mafatihaha ta'ata warkihi, ya ɗau ƴan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya. Da Allah wannan kai ka san ai ɓata ne. Farko irin tarbiyyar da aka yi wa muridi shine ya kasance kamar gawa a gaban mai wanka, ko wa min shartil muridi ay yakuna bayna yaday shaykhi kal mayyit bayna yaday al-ghasili. Yana daga cikin sharaɗin muridi ya kasance kamar gawa a gaban mai wanka, an gane, sai yanda yayi da shi. Hatta suka ce kai da shehu zai ce abu kaza ka ce dan me, ko yayi abu kaza ka ce me yasa yayi, to wannan ba za ka taɓa rabauta ba. Man qala li shaykhihi lima lam yufli abadan. To amma ka duba ka gani, duk da aka idan zai yi magana akan ilimin tauhidi wai sai ya shiga can cikin ƙwaryar gida, sa'annan ya sa an kulle ƙofofi, sa'annan ya ɗau 'yan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya. Irin tarbiyyar da suke wa muridai, ai ko cewa ya kada a buɗe, ai ba wanda zai buɗe ko, amma sai ya sa a ƙarƙashin cinya. Sa'annan kuma bayan ya yi haka sai ya ce, a tuhibbuna ayyukadhiban nasu auliya Allahi ta'ala, shin kuna so mutane su ƙaryata waliyan Allah ne, wa khasatahu, da keɓantattun Allah, wa yarmunahum, su kuma jefe su, bizandaqati wal kufri, da zindiƙanci da kafirci. Da Allah wani irin ilimin tauhidi ne wanda in ka bayyana shi za a jefe ka da kafirci? Wani irin ilimin tauhidi ne wanda in ka bayyana shi za a jefe ka da zindiƙanci? To wannan haka yake cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga kenan ba yanda za a aikace mana ai ɗariƙa shine salatin annabi, istighfari, hailala. Lallai sai ka bayyana wannan sirrin da aka ce a ɓoye, sai mu haɗa mu ce ɗariƙa shine akwai sirri ana ɓoyewa. In ka faɗi me shi sai mu ce to akwai shi. Akwai salatin annabi ana bayyanawa, akwai hailala ana bayyanawa, akwai istighfari ana bayyanawa. To wa'annan in ka haɗa su ne ɗariƙa. To shi yasa wa'annan mutanen ba za mu taɓa aminta da su ba. Wani zai zo ya ce ma ai su ba sa tare da wani, abin da wani yake faɗi ba aƙidar su bane, amma wallahi da zai haɗu da mai shi da ya faɗi, saboda idan suka haɗu a junansu sukan maimaita. To da haka kada su yaudare ku. Sa'an nan a daidai wannan gabar kada su yaudare ku, akwai waɗansu abubuwa da ya kamata mu ɗan tattauna mu sa su a sikeli mu hanga. Da yawa waɗannan mutanen zaka ji suna fakewa da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda gaskiya jama'a suna da shauƙi, suna da san annabi Muhammad. Wallahi shi yasa zaka ga duk wanda zai cutu wannan al'ummar to yakan fake ne da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka tsaya a zahiri ka bi su ka kula, zaka ga cewa ba annabin ne a gaban su ba. Ko da yanzu ka kaddara idan aka ce ga wani an same shi ya yi ɓatanci ga Allah, wallahi za ka ga ahli sunna ne za su tayar da jijiyoyin wuya. Da za a samu wani a ce ya yi ɓatanci ga ma'aiki, wallahi ahli sunna ne za su tayar da jijiyoyin wuya. Amma da za ka samu wani a ce ya yi ɓatanci wa shehu, to a nan ne za ka ga kowa ya taho maulana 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 maulana, haka za a yi ta hayaniya. To kaga ga duk mai hankali ya kamata ya gane ba wai annabin ne a gabansu ba. Haka kuma in ka bibiyi littattafansu za ka gane ba annabin ba ne a gabansu. Kamar akwai abubuwan da sun tabbatar wa da annabi ne, amma wallahi ba wai dan annabin suke tabbatar da wannan abun ba, a'a suna tabbatar da shi ne dan shehunansu.
Ala sabilil misal, isma ga annabawa, isma ga annabawa, cewa annabawa ma'asumai ne, Allah ya tsare su gabarin saɓansa, ko Allah ya tsare su cikin abin da suke kawo wa al'umma na saƙo. To kaga wannan abin sukan faɗi kuma sukan tabbatar wa da shehunai. Yanzu in ka duba cikin wannan littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya Limuridi Sa'adatul Abadiyya, in ka duba cikin shafi na 137, ga abin da suke cewa. Suka ce al-qutubu lahu ismatun ka ismatul anbiya'i. Al-qutubu, qutubi, wanda shi wannan qutubi Shehu Tijani yayi bayanin kowane ne qutubi. Shi qutubi ya ce shine ruhul wujudi, shine ruhi na samuwa kakaf. Duk wani mai motsi da kaga yana motsawa a nan a duniya, da qutubi yake motsawa. Duk wani mai bautar Allah, in ji Shehu Tijjani, da yake bautar Allah, to da qutubi yake wannan bautar. Duk wani mai sujjada haka, duk wani mai motsi haka, ya ce saboda shine ruhul wujudi. Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ya ce da za a rasa qutubi a cikin duniya daidai da kiftawa ido, to da duniyar ta ɓaci fiye da kiftawa ido, da gaba ɗaya duniyar ta ɓaci. Kuma shi wannan ƙutubin a wani wajen Shehu Tijjani ya ce duk wani abu da yake zuwa gurin halitta daga Allah, to yana biyowa ne ta hanyar ƙutubi. Ya ce fala yasilu ilal khalqi shay'un ka'inan ma kana illa bi hukumil qutubi wa tanfidhihi. Yace babu wani abu da yake kaiwa zuwa ga halitta ko menene ya zo daga Allah zuwa ga halitta sai ta hanyar wannan kutubi, wanda Shehu Tijjani shine qutubul aqtabi, kamar yadda yake cikin Addurratul Kharida. An gane, akwai wa'ansu abiyat wanda Sheikh Abdulwahid Nazifi ya kawo, yake cewa ala durratul bayda'i kana jitima'una wa fi qaba qausain jitima'ul a'ibbati wa ayantu Israfil wallau awarrida wa sha'attu anwar al jalal bi nazrati wa sha'attu ma fawqa as-samawati kulli akadha al arshi wal kursiyyu fi tayyi qabdati wa kullu biladillahi mulki haqiqatan ala aqtabiha, haddai izuwa inda ya ce ana qutubi aqtabil wujudi haqiqatan, ya ce ni ne qutubun qutubai a haƙiƙa. To wannan qutubin shi yake cewa al-qutubu, shi wannan qutubin lahu ismatun, yana da isma ka ismatul anbiya'i, kamar ismar annabawa. Kaga yanzu sun tabbatar wa da annabawa isma, ba wai dan nufatar annabawan ba, a kawai dan dai su buɗe ƙofa. Daga ka yadda da wannan, to sai a ce ai waliyu wane shi ma yana da shi. Haka kuma idan ka duba a cikin wannan littafin Jawahirul Ma'ani, ya yi bayani dangane da isma na annabawa, da ya zo ya tafiya ya tafiya sai ya tabbatarwa da wa'annan ƙutubai. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin juzi'i na 1, shafi na 111, Shehu Tijjani ke cewa thumma lita'alam anna man tajalla Allahu lahu bisirril masuni wal ghaibil maknuni usima min al ma'asi bi kulli wajhin wa bi kulli i'tibarin. Yace fala tata'atta minhu al ma'asiyatu allati hiya mukhalafatu amri Allah ta'ala sari'an aw dimnan. Yace walaysa lahu fiha al ismatu min mukhalafati amri Allah ta'ala, ولهذا ثبتت العصمة للنبيين وفي ضمنهم الأقطاب. Yake cewa summa lita'alam, ya ce sannan ka sani, inji Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 111, ya ce summa lita'alam, ya ce sannan ka sani anna man tajalla Allahu lahu bisirril masuni, cewa dukkanin wanda Allah ya bayyana gare shi, ya tajalli gare shi da sirri abin iyakancewa ko abin kiyayewa, Wal ghaibil maknuni, da kuma gaiba abin taskancewa, ya ce usima, za a kiyaye shi, minal ma'asi, daga saban Allah, bi kulli wajihin, ta kowace fuska, wa bi kulli itibarin, sa'annan ta kowane yanayi, ta kowane ɓangare. Yace fala ta ta'atta minhu al ma'asiyatu, ya ce saban Allah ba za ta zo masa ba. Yace allati hiya mukhalafatu amrillahi ta'ala, wanda wannan saban Allah shine saba wa Allah maɗaukaki, sari'an aw dimnan, a bayyana ne ko a ɓoye, in dai Allah ya yi tajalli gare shi da wannan sirrin, to babu wani saban Allah da zai zo masa ta kowane ɓangare, ta kowace fuska. Sai ya ce wa laysa lahu fiha al-ismatu min mukhalafati amrillahi ta'ala. Sai ya ci gaba ya ce waliza sabatat al-ismatu lin nabiyina, ya ce saboda wannan ne isma ta tabbata ga annabawa. Sai ya ce wa fi dumnihim al-aqtab, ya ce a cikin annabawan kuma ya ce akwai kutubai, su ma isma ta tabbata gare su. Sai ya ce walam yusarrih bihim sallallahu alaihi wa sallama fi qawli ya aisu qala, wai annabi bai bayyana qarara da ismar kutubai ba cikin faɗinsa, haisu qala, yayin da manzon Allah ya ce wai la ismata illa li nabiyyin. Wannan hadisin ni ban taba ganin sa ba, kuma na yi bincike har yanzu, ni dai a cikin Jawahirul Ma'ani na ganshi cewa wai manzon Allah ya ce la ismata illa li nabiyyin. Wai manzon Allah a cikin wannan ya ɓoye kutubai, ya ce faqad satara al-aqtaba hunaka min kaunihim la tu'rafu maratibuhum. Yace anan wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye kutubai da ya ce la ismata illa li nabiyyin, babu isma face ga annabi, to ya ɓoye kutubai anan wai saboda su kutubai ba a san darajarsu ba. Yace wa ma akbara Allahu al-khalqa biha, sa'annan Allah kuma bai bawa halitta labarin matsayi na kutubai ba. Yace a'ani bi martabatil aqtabi, yace ina nufin cewa matsayi na kutubai Allah bai bada labari ba. Yace wala wasalal ilmu ilaihim biha, sa'annan sanin hakan kuma bai kai zuwa ga halitta ba. Yace fahiya maktumatun, ita wannan matsayi ta kutubai abun ɓoyewa ne. Yace lizalika, saboda aka nema, lam yusarri bi ismati ahliha sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzon Allah bai bayyana ƙarara da ismar kutubai ba, ya ambace shi ne a ɓoye. Sai ya ce walakin na sirral masuna, sai dai cewa wannan sirrin abin kiyayewa, an gane, mani'un liman zaqahu an ya'si Allah ta'ala hatta tarfata aini. Sai ya ce wannan sirrin mai hanawa ne cewa ƙutubi ya saba wa Allah daidai da kiftawa ido. Mahallin shahid anan shine kaga sun tabbatar wa da annabawa isma, saboda me idan suka buɗe wannan ƙofa sai a ce to ai waliyi ma yana da isma. Shine kamar yadda suka bayyana a can cewa la ismata illa li nabiyyin. Haka kuma anan suka ce alqutub lahu ismatun ka ismatul anbiya'i. To kaga daga nan zaka bayyana ko zaka fahimci cewa lalle wa'annan suna fakewa ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda su ɗaukaka shewunansu. Sannan abu na biyu a gurguje, abin da zai ƙara tabbatar da haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisi yace la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in, cewa ɗayan ku ba zai imani ba har sai ya so ni sama da yanda yake son mahaifinsa, sama da yanda yake son mahaifiyarsa, sama da yanda yake son mutane gaba ɗaya, sama da yanda yake son ɗansa, sama da yanda yake son kowa. To anan ma Shehu Tijjani haka ne, anan ma Shehu Tijjani haka ne. Shehu Tijjani da a ce yanda suka faɗi mahaifin mutum zai ƙi Shehu Tijjani, to ɗan ɗariƙa sai ka yadda binan falatar kalli uddin wa khuldatin. Yace wa da'amu bighidan lahu, yace ka bar mai ƙin Shehu Tijjani, yace walau kana walidan, ko da babanka ne.
In dai mahaifinka yana ƙin Shehu Tijjani, ka bar shi. Yace fala tarkan, kada ka sake ka karkata, liwuddin, ga soyayya na mahaifinka inda yana ƙin Shehu Tijjani, wa khultatin, sannan kada ka cakuɗa da shi. Sheikh Abdulwahid Nazifi Asusi da ya zo wannan sharhin wannan baitin, sai ya ce wa da'a mubghidan lahu, ya ce li sayyidina al-Khatim Tijjani. To da ya zo sai ce wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini in lam yatuba min bughdihi. Yace mu a wajen mu yan Tijjaniya, ya ce babu kokkonto, ba shakka, indana, a wajen mu annahuma, cewa da baba da baba in dai suna ƙin Shehu Tijjani, yamutani kafiraini, za su mutu a kafirai ne, in lam yatuba min bughdihi, idan ba su tuba ba daga ƙin Shehu Tijjani. Kaga nan ma sun sa Shehu Tijjani a matsayin manzan Allah. Manzan Allah shi ya ce ɗayan ku ba zai imani ba har sai ya so ni sama da yanda yake son ɗansa, sama da yanda yake son mahaifinsa, sama da yanda yake son mutane gaba ɗaya. Nan ma a ɗariƙa an ce ko da mahaifinka yana ƙin Shehu Tijjani, to sai ka sa a zuciyarka zai mutu yana kafiri. Kaga wannan matsayin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba wanda zai ƙara bayyana haka, duk da cewa ana nuna min lokaci yayi, shi ne manzo Allah ya faɗi cikin hadisi, ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi ƙarya gare ni da gangan, ya tanadi gurin zamansa a wuta. To haka kuma a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin, faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ya ce inna kadhiban alayya, lalle ƙarya gare ni, laysa ka kadhibin ala ahadin, ba kamar ƙarya ne ga wani ba kowaye shi. Wato a nan zaka ga wani abu da manzon Allah yayi dan ƙarfafa wannan ibarar. Yace inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Kaga laysa yana daga cikin hurufin nafi ko? Sa'annan kuma ahad ɗin nan sai ya ambace shi bitankiri na kira, laysa ka kadhibin ala ahadin, lalle ƙarya gare ni ba kamar ƙarya ne ga wani ba kowaye. Sannan ya ce duk wanda ya ƙarya gare ni ya tanadi gurin zamansa a wuta. To ko ka san 'yan Tijjaniya suka ce yanda ake wa manzan Allah ƙarya a shiga wuta, to haka ma Shehu Tijjani ma ake masa. Sheikh Abdulwahid Nazifi ya kawo cikin wani baiti, ya ce falyatabawwa maq'adan finnari man iftara ala nabil mukhtari, kadhaka muftarin ala Tijjani maq'aduhu yakunu fin nirani. Yace falyatabawwa maq'adan finnari, ya ce ya tanadi gurin zamansa a wuta, man iftara ala nabil mukhtari, wanda ya kirkiri ƙarya ga Annabi Muhammad. Wannan haka yake ko? Sai ce kazaka muftarin ala Tijjani, ya ce hakan nan ma wanda ya ƙarya wa Shehu Tijjani maq'aduhu yakunu fin nirani, ya ce gurin zamansa zai zamanto a wuta. Kaga wannan ƙaryata manzon Allah ne, amma kaga sun fake da manzon Allah sun ɗaukaka Shehu. Wanda abu na kusan ƙarshe shine ganin Allah a nan a duniya da wannan ido. Sun yi ƙoƙari su tabbatar wa manzan Allah, amma ba manzan Allah suke nufi ba. Wanda hatta ma a mas'alar cewa manzan Allah ya ga Allah da wannan ido nasa na goshi a nan a duniya, mas'ala ce khilafiyya. Inda tahqiq kuma sai ka ce babu saɓani. Dan ruwayar da ta zo daga Abdullahi dan Abbas, abin da ya ce kawai ra'ahu, ya gan shi, bai faɗi da me ya gan shi ba. Duk ruwayar da ake cewa ya gan shi da idansa na goshi bata inganta ba. Akwai kuma ruwayar da ta inganta cewa ra'ahu bi fu'adihi marrataini, daga Abdullahi dan Abbas ɗin kuma, cewa ya gan shi da zuciyarsa sau biyu. Wanda yake cewa ra'ahu shine ta inganta, bai bayyana da ko menene ba. To.
Amma ka duba haka ka iya cewa mas'ala ce khilafiyya. Amma Shehu Ibrahim cikin wannan littafin Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, da ya zo sai ya tabbatar da cewa ai manzon Allah ya ga Allah, sai ya ce to ai walihi ma zai iya ganin sa. Kaga ya tabbatar da na manzon Allah ba wai dan manzon Allah din ba, a'a dan dai walihi ya samu shiga. Shi yasa kada su yaudare ku. Gashi nan wannan littafin na Kashiful Ilbas, shafi na 151, inda yake cewa, ya ce wa qala fi risalatil qushairiyyati ma nasu'u faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatu Allah bil absar al yawma fi dunya ala ji'ati al karama. Yace ya faɗi cikin ar-risalatul qushairiyya, ya ce fasali, ya ce fa in qila, idan aka ce hal tajuzu ru'yatullahi bil absar al yawma fi dunya ala ji'atil karama, shin zai yiwu a ga Allah da idan dina a yau a duniya saboda karama? Yace fal jawab anhu anna al aqwa fi annahu la yajuzu li usul al ijma'i alayhi. Yace amsa game da wannan tambaya shine abin da yake mafi ƙarfi cewa baya yoyuwa a ga Allah a nan a duniya saboda samun ijima'i ga hakan. Sannan ya kaye ce wa laqad sami'tu al-imama Abubakar bin Fawrak ya'ki an Abi al-Hasan al-Ash'ari annahu qala fi zalika qawlayn fi kitab ar-ru'ya al-kabir. To Shehu Ibrahim zai faɗi mawqifinsa. In ka zo cikin shafi na 152, sai Shehu Ibrahim ya ce qultu, ya ce nace wa qad sahha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ra'ahu lailatal isra'i wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa ta'addi ala sahih al-maqbuli. Yace qultu, inji Shehu ya ce nace wa qad sahha, haqiqa ya inganta, annan nabiyya, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallam ra'ahu ya ga Allah lailatul isra'i, daren isra'i. Kaga ya tabbatar wa da manzon Allah ko? To amma tsaya ka ji me zai ce. Sai ya ce wa ma jaza, duk abin da ya yuyu, an ya kuna mu'jizatan nabi, ya kasance mu'jizar annabi, ya juzu, to wannan abin zai iya yuyuwa an ya kuna karamatan liwaliyin, ya kasance karama ga walihi. Kaga ya tabbatar wa da manzon Allah ganin Allah, dan ya fake da wannan ya ce waliyi ma zai iya ganin sa. Sannan ya ce wala farqa bainahuma illa tahaddi, da ka babu bambanci tsakanin mu'jiza da karama sai dai ta'addi, ya ce ala sahihil maqbuli. To kaga shi yasa da aka wayannan amsala din za ku fahimci cewa lalle kada su yaudare ku. Wayannan mutane sun kirkiro zikirai ne, sun kirkiro hanyar su, sun tabbatar da waɗansu abubuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba don komai ba sai don su samu ƙofar shiga mutane, saboda jama'a suna kishin annabi, suna son annabi. Shi yasa kada su yaudare ku. A gurguje ina ganin a nan zan tsaya, duk da yake ga wata
Samu sata.
Sheikh Aida an karanta mu. Eh, a karanta zai fi.
Abinda wannan take cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Shek, ya halatta ka yi mu'amala da waɗanda yake cikin wannan addinin nasu? Na shiga kafara, kada a ce dan uwana suna ɓoye iya kwance da su. Ma'ana tana so ta tambaya wai ana za a iya mu'amala da irin waɗannan masu wannan addinin ko ba za a iya mu'amala ba? Zan karanta mata biyu ba ita wannan.
Okay. To, tambayar da aka rubuto shine wai mutum zai iya yin mu'amala da irin wa'annan masu wannan aƙidar? Eh, amsa shine mu'amala iri biyu ce ko? Akwai mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, akwai kuma mu'amala tsakanin musulmi da kowaye ma. Duk mutumin da kafircinsa ya bayyana, kaji yana cewa shi Allah ne, komai Allah ne, To wannan ba za ka yi masa mu'amala ta musulmi da musulmi ba, sai dai ka yi masa mu'amala ta gama gari, wanda kafiri ma ciniki yakan iya haɗa ta rana ile sai dai majalisar wasu isu ne. Sai shi ɗaya daga cikinsu sai ya yi irin kwanciyar nan ta rubda ciki haka ya kwanta. Sai wannan da muke gaya masa, muke tsawatar da shi cewa lalle waɗannan mutanen ga aƙidarsu. Sai shi wannan ɗin sai ya zo ya hau ruwan cikinsa sai ya zauna. Shi kuma wanda yake kwancan ya ɗauka isu isu ne kawai, sai ya ji ya ce, ɗan duba mun ka gani, duba mun ka gani, Allah ne ya hau kaina. Shi kuma yana ji sai ya firgita, sai ya miƙe. Yana miƙewa sai ya jiyo ya kalle shi, shi ashe wannan banzan nema. To wallahi wannan bawan Allah har yau tun daga sanda ya fahimci haka, yanzu in ka gan shi kila ma ka ce sunnarsa ta fita wa ƙarfi, dan wandansa nisfus saƙi ne. Kaga wannan shine haqqul yaqini kenan. Kaga muna gaya masa baya yadda, muna gaya masa baya yadda, sai aka zo aka yi abin a gabansa kuma wallahi tun daga sannan ya zama ahli sunna. To shi yasa kaga irin wayannan ba za ka yi musu mu'amala ta musulmi da musulmi ba. An gane wannan kuma bata bayyana gare ka ba cewa ai aqidarsa kenan, za ka yi iya masa mu'amala ta musulmi da musulmi. Amma duk mutumin da ya furta shi Allah ne, to in kai masa sallama Allah za ka yi wa sallama, in ka bi shi sallah Allah ne zai bauta wa kansa kenan. Kaga akwai wani wanda ya fara wannan da'awar, mahaifinsa ya yi maganinsa, da ya ga ya fito yana cewa shi Allah ne, sai mahaifin nasa ya sa aka kulle shi a ɗaki. Kwana ɗaya bai ci abinci ba, kwana biyu bai ci abinci ba, kuma ya kasa buɗewa, ya ringa iyu. Mahaifin nasa ya ce ba za a buɗe shi ba, ya ce ai Allah baya ci baya sha, ya ce Allah baya ci baya sha. Tun daga sannan, tun da ya wajen kwana 4 bai ci abinci ba, aka buɗe shi, wallahi yanzu hanyar magurinsu baya yi. Allah maɗaukaki sarki ya sa mu dace. Na'am, sai tambaya ta biyu.
An ce wai shi bawan Allah ne, duk wani abubuwan bai faɗa ba.
An ce shi bawan Allah ne, wai tambaya kenan ko? An ce shi bawan Allah ne, duk wannan abubuwan bai faɗa ba. Eh, mu ma haka aka yi ta yaudaran mu, mu ma mun yi. Ni ma ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗan ɗariƙan ma malamin dala'ilu. Dan yanzu za zan taima ka ji irin su dahiyal madahuwati wa bari al masamukati wa jabbar al qulubi ala fitrati, irin su masaja, irin su fahuwa, irin su yazal mannin lazi la yukafam tinana, da irin duk wannan mu ma an gaya mana cewa waliyi ne, bawan Allah ne. Ai da haka ake yaudaran mu, dan mutane suna son waliyai ko suna son waliyai. Duk mutumin da aka ce waliyin Allah ne, ai yana da haƙƙi a kanka ko? Shine ka so shi, shine ai mutum yayi soyayya dan Allah din. Da aka ce kuma bai faɗa ba, yanzu duk waɗannan littattafan da aka ringa ɗagawa yanzu babu mai su kenan, littafinsa ne. Don haka abin da ya rage kawai shine littafin da muka ɗaga muka karanta, kai ma sai ka zo ka ɗaga, sai ka ce wannan littafin ba shi ya yi ba, sharri aka yi masa. Sai mu ce to ba matsala, shi kenan. Ko a'a mun ja mun fassara, sai ka ce ba mu fassara daidai ba, kai ma sai kai ta daidan ko. Shi yasa ni ka'ida ta, koda a TikTok ne koda a ina ne, in na zo ina karatu, in ka zo ka ce ai wannan littattafan ai ba a karanta su sai an je gaban mai su, ya kamata, sai in ce a da Allah dakata, duk wannan guduwa ne. Shin daidai na karanta ko ba daidai na karanta ba? Idan ba daidai na karanta ba, zo ka gyara fassarar kawai shine. Amma ta yaya za ka zo ka ce ba haka ba, sa'an nan kuma ka tafi kawai? Shi yasa wallahi shi yayi duk abin da kaji an karanto shi yayi, babu wanda yayi masa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Wai wanda ya mutu a wannan tafiyar za a yi farin ciki da mutuwarsa ko kuwa?
To wai wanda ya mutu a wannan tafiyar za a yi farin ciki Da tafiyarsa ko kuwa kamar yadda malam ya yi bayani ne, ai ɗayan biyu ne ko? Wallahi akwai wanda kawai abin da aka yaudare shi shine ai hailala ne, salatin annabi ne ko istighfari ne, shi kadai ya sani. Duk waɗannan abubuwan da muke karantowa bai san su ba. To kaga wannan in yana yi da kyakkyawan niyya ka iya masa tsammanin Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, amma in bai san gaskiyar ba sai wannan. Dan yanzu iyaye da kakanni wanda Allah suka nufata, wani ma ya fi ka imani, ya fi ka tsoron Allah, sai aka yaudare shi, bai san annabi yana da istighfari da yake yi da salatin da yake da azkar na safe da na yamma ba, shi bai sani ba, wannan kawai ya sani, sai ya mutu a kai. Wannan ka yi masa tsammanin fatan alkhairi, Allah ya gafarta masa, kai masa addu'a. Amma mutumin da ya zo ana gaya masa annabi sallallahu alaihi wasallama yana da azkaru saba, yana da azkarul masa da yake yi, aka biya masa, ya ji ya gani ya riƙe, sannan kuma ya tafi yana na wannan nan, wannan idan ya mutu ai baka ce Allah maɗaukacin sarki ya gafarta masa ba ko? Musamman ma in yana fitowa da wannan aƙidar. Gwara ma wanda yake istighfari da salatin annabin kadai a shi ya ɗauka. Amma mutumin da zai ce shi Allah ne, ya ce kowa Allah ne, wannan idan ya mutu ai sai dai a yi munna ma an rage iri. Dan suna daga cikin wanda suke janyo mana bala'i da musiba a wannan ƙasa. Wallahi wannan kadai ya isa ya sa Allah ya halakar da al'umma. Kaji mutum ya ce shi Allah ne. Allah fa yake ba mu labari sama ta kusa ta tsage saboda mai an yi da'awar Allah yana da ɗa. To wannan fa ba wai a'a Allah yana da ɗa ba, kowa ma Allah, da kare da doki da alade da kashi, kowa Allah. Kaga wannan ai yafi kowa kafirci. To wannan kuma ake a cikin wannan al'ummar. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum.
To.